Masu saurare, Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya, kuma a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa 'yan sandan Burtaniya sun kama mutum biyu bayan wani hari da wuƙa da aka kai a jirgin ƙasa a Ingila, inda mutum tara ke cikin mummunan hali. Donald Trump ya yi barazanar ɗaukar matakin soja a Najeriya bayan kirarin ana kisan Kiristoci, kuma tuni masana suka fara tsokaci.
A gaskiya wannan barazana barazana ce wadda babu daɗin ji kwata-kwata, kuma bata dace ba, kuma abu ne wanda ita gwamnatin Najeriya ya kamata ta ɗauka da gaske ta hanyar amfani da kafofin diplomasiya.
To, gwamnatin Najeriya ta ce tana ƙara ƙarfafa hulɗa da ƙasar China wajen gudanar da ayyukan ci gaba. To, muna tafi da filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma da farko zan fara da labaran duniya. Ana kula da lafiyar wasu fasinjojin jirgin ƙasa mutum tara da suka ji mummunan rauni bayan wani hari da aka kai a jirgin ƙasa a gabashin Ingila. 'Yan sanda sun kama mutum biyu da ake zargi a tashar Huntingdon, inda jirgin ya yi tsayawar gaggawa bayan fasinjoji da ke ciki sun sanar da ma'aikatan jirgin. Shaidu sun bayyana yadda jini ke kwarara bayan da mahara, wato maharin ɗauke da wata babbar wuƙa, ya daɓa wa mutane, inda ya razana fasinja suna ta gudu, wasu suka afka cikin banɗaki na jirgin. 'Yan sanda sun ce mutum 10 ke kwance a asibiti. Firaministan Burtaniya Keir Starmer ya kira al'amarin a matsayin mummuna. Shugaba Trump ya yi barazanar ɗaukar matakin soja a Najeriya, yana mai zargin gwamnatin ƙasar da ƙyalewa ana kashe Kiristoci.
President Trump said he'd instructed the US Department of War to prepare
Wakilin BBC ya ce shugaba Trump ya ba ma'aikatar tsaron Amurka umarni ta yi shiri domin ɗaukar mataki kan Najeriya. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Mr. Trump ya kuma yi barazanar dakatar da duk wani taimakon Amurka ga Najeriya. Tun a ranar Juma'a Mr. Trump ya sanar da saka Najeriya cikin jerin ƙasashen da ake zargi ana hana mutane 'yancinsu na gudanar da addininsu. Najeriya dai mai yawan Kirista a kudanci da kuma yawan Musulmi a yankin arewaci, ta ce a shirye take ta yi aiki da Amurka domin fahimtar da ita bambancin addini da ƙabilanci a ƙasar. Tsohon shugaban Amurka Barack Obama ya cicciki gwamnatin Donald Trump a taron gangamin siyasa na 'yan takarar gwamna a Virginia da New Jersey. Ya buƙaci masu kaɗa ƙuri'a zaɓuka masu zuwa da su yi watsi da abin da ya kira rashin bin doka da sakaci da hauka da ake yi a fadar White House.
Trump and the Republicans, they want you to think things only happen from the top down.
Obama kenan ke shaidawa Amurka cewa Trump da 'yan Republican na son su yi tunani domin wasu tsiraru ne kawai a mulki ke ɗaukar mataki, amma kuma a bar 'yan ƙasa da wahala. Mr. Obama ya yi jan kunne ga 'yan Republican kan gazawarsu na takawa shugaba Trump burki. Obama dai ba kasafai yake tsoma baki a harkokin siyasa ba, amma har yanzu yana da farin jini a tsakanin 'yan Democrat. To, kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. A ƙasar Mexico, gobara wani shago a birnin Hermosillo da ke arewa maso yammacin ƙasar ta kashe aƙalla mutum 20 tare da raunata wasu da dama. Gwamnan lardin Alfonso Durazo ya ce gobarar ta auku ne sakamakon wata fashewa. Shugabar ƙasar Mexico ta bayyana jimami tare da yin umarni ga gwamnatinta na bayar da taimakon da ya dace. Hukumomi a Rasha sun ce wani harin jirgi mara matuki na Ukraine ya lalata wata tashar mai da ke Bahar Aswad. Wasu hotuna intanet sun nuna yadda wuta ke tashi yayin da sojoji ke ƙoƙarin kakkaɓo wasu jirage mara matuƙa da ke zuwa. Matatun mai da tasoshin ruwa na Rasha na cikin wuraren da Ukraine ke kai wa hari a yaƙin da take yi da Rasha. To, labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Madalla, sai kuma rahotanni. Kamar da kuka ji tun a labaran duniya, shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar ɗaukar matakin soja a Najeriya, yana mai zargin gwamnatin ƙasar da kyalewa ana kashe Kiristoci. Mr. Trump ya ce Washington na iya shiga Najeriya da ƙarfin soji don kakkaɓe abin da ya kira 'yan ta'adda masu kaifin kishin Islama da ke aikata ta'asa. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
A cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na dandalin Truth Social a jiya Asabar, shugaban na Amurka ya barazanar dakatar da duk wani tallafin da Amurka ke baiwa Najeriya. Mr. Trump ya ƙara da cewa ya baiwa ma'aikatar tsaron Amurka umarnin fara shirin ɗaukar mataki kan Najeriya idan har gwamnatin ƙasar ta ci gaba da bari ana kashe Kiristoci. Shugaban, wanda ke da'awar samun lambar yabo ta zaman lafiya a duniya, ya kuma yi mummunan kalamai kan Najeriya, inda ya ce Amurka za ta auka cikin ƙasar da a yanzu ta zame wulaƙantacciya.
Tun a ranar Juma'a dai Mr. Trump ya wallafa a shafin nasa cewa ana kashe dubban Kiristoci a Najeriya, ko masu tsatsauran ra'ayin Islama ne ke da alhakin kisan, ba tare da ya bayar da wata hujja ba. Tuni dai gwamnatin Najeriya ta yi watsi da ikirarin cewa ana kashe Kiristoci ba gaira ba dalili a yankin arewacin ƙasar. Najeriya dai ta daɗe tana fama da tashe-tashe hankula da dama waɗanda masana suka ce ana kashe Kiristoci da Musulmai ba tare da nuna wani bambanci ba. Wasu 'yan siyasar Amurka ne dai suka fara huda wutan zargin, inda a watan Maris ɗan majalisar Amurka Chris Smith ya kiran da a saka Najeriya a cikin jerin ƙasashen da ake da damuwa a kansu. Haka ma a watan Oktoba Sanata Ted Cruz da ɗan majalisar wakilai Riley Moore, dukkaninsu 'yan jam'iyyar Republican, suka zargi gwamnatin Najeriya da nuna halin ko in kula kan kisan da suka ce ana yi wa Kiristocin ƙasar. Matakin sanya ƙasa a jerin ƙasashen da ake da damuwa a kansu dai na ɗaya daga cikin manyan tsauraran matakan da Washington za ta iya amfani da su a ƙarƙashin dokar Amurka. Matakin na ba da damar sanya takunkumai ko ɗaukar wasu matakan diflomasiya kan al'ummomin da ake zargi da tauye 'yancin addini.
Rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad kenan. To, tuni dai masana tsaro suka fara tsokaci game da barazanar shugaba Trump kan Najeriya. Kuma na tattauna da Dr. Audu Bulama Bukarti, masani kan shari'a da tsaro a ƙasashen Afirka da ke zaune a Burtaniya, ga kuma abin da yake cewa.
A gaskiya wannan barazana barazana ce wadda babu daɗin ji kwata-kwata, kuma bata dace ba, kuma abu ne wanda ita gwamnatin Najeriya ya kamata ta ɗauka da gaske ta hanyar amfani da kafofin diplomasiya wajen fahimtar da shi shugaba Trump da gwamnatin Amurka cewa abubuwan da yake faɗa wato a kwana-kwanan nan da yawa daga cikinsu ba daidai ba ne. Misali, yana nuna cewa ƙungiyar Boko Haram da sauran ƙungiyoyi da suke da'awar jihadi suna iya kashe waɗanda ba musulmai ba ne, wato Kiristoci, wanda magana ba haka take ba. Haka kuma yana nuna cewa da gangan gwamnatin tarayya ta ƙyale ƙungiyar take waɗannan kashe-kashe. Wannan shi ma ba daidai ba ne ba. Sannan kuma wannan barazana da yake cewa za su faɗa a Najeriya, duk da yake yana nuna cewa ba gwamnatin Najeriya za su yaƙa ko al'ummar Najeriya ba, a'a, 'yan ƙungiyar Boko Haram da ire-iren su za su yaƙa. Wannan barazana da yake ba ta bisa ƙa'ida kuma ta karya dokar ƙasa da ƙasa. Amma kuma idan yana so gwamnatin Amurka ta kawo wa gwamnatin Najeriya taimakon makamai da kayan aiki wajen yaƙar 'yan ta'adda, wannan abu ne da dukkan 'yan Najeriya za su yi marhaba da shi, kuma har da ita gwamnatin Najeriya.
To, kamar ya kake ganin irin barazanar da ya na janye tallafin Amurka ga Najeriya saboda kamar nuna sakacin gwamnati?
Haka wannan abu ne wanda zai yiwu, kuma abu ne wanda shi shugaba Trump dama ya saba yi ga ƙasashe ba ma tare da sun yi laifin komai ba, ya ce ya janye tallafi. Kuma lokacin da 'yan Najeriya waɗanda suke cewa ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi, wanda kowa ya san ba gaskiya ba ce wannan maganar, lokacin da suka fito suna wannan magana, hatta a wannan kafar ta BBC sai da muka yi musu gargaɗi cewa fa gwamnatin Amurka za ta iya ɗaukan matakai dalilin wannan kiraye-kiraye nasu wanda zai cutar da 'yan Najeriya baki ɗaya. Misali, yanzu idan aka janye tallafin nan, ai waɗanda ake taimako marasa lafiya da masu gudun hijira da sauran masu buƙata da ake taimako da kuɗaɗen da Amurka ke bayarwa ba iya musulmai ba ne, zai shafi Kiristoci, zai shafi musulmai, zai shafi kowa. Haka gwamnatin Amurka za ta iya sanya takunkumin siyar da makamai ga gwamnatin Najeriya. Kuma mutum kaɗai da wannan zai taimaka shine 'yan bindiga da 'yan ta'adda wanda suke kashe musulmai suna kashe Kiristoci. Kaga wannan ma ba taimakon mu zai yi ba idan gwamnatin Amurka ta daina siyar mana makamai. Haka kuma za su iya sa takunkumin tattalin arziki, wannan ma zai cutar da musulmai, zai cutar da Krista. Saboda haka aikinmu ne baki ɗaya 'yan Najeriya da musulmi da Kirista duk mu fito mu nuna gwamnatin Amurka cewa lalle akwai matsalar zub da jini a ƙasar mu, amma ba ware wani addini yayi yake kashewa ya bar wasu ba.
Kamar me kake gani ya kamata gwamnatin Najeriya ta yi?
To, gwamnatin Najeriya ta yi aiki da lura, ta yi aiki da hankali. Kada mu biye wa shugaba Trump yana maganganu na tada hankali, yana kiran ƙasar mu wulaƙantacciyar ƙasa, yana wato kamar zungurar gwamnatin Najeriya ita ma ta ce za ta fita ta yi masa irin yadda yake yi. Kada mu yi wannan. Abin da ya dace mu yi shine mu yi amfani da hanyoyi na diplomasiya domin ƙoƙarin fahimtar da shi. In ka kula, haka shugaban South Africa yi, wato Afirka ta Kudu, lokacin da shi Trump ya yi ƙoƙarin ɓata masa rai. Ya ce masa, ba ni hujjoji na abin da kake faɗa, zan je in magance abin. Saboda haka mu yi ƙoƙarin fahimtar da su, kuma idan suka ce za su taimaka mana wajen yaƙar Boko Haram da ire-irensu, mu karɓi wannan, mu yi marhaba da wannan taimako, amma wannan taimako gwamnatin Najeriya za a ba wa, kuma sojojinmu ne za su yi amfani da wannan taimako, ba wani soja za a kawo daga wata ƙasa ba tare da yardar mu a ce zai faɗa a ƙasar mu ba.
Dr. Audu Bulama Bukarti kenan, masanin tsaro a ƙasashen Afirka da ke zaune a Burtaniya. Gwamnatin Najeriya ta ce ta ƙara zurfafa haɗin kai da ƙasar China ta ɓangaren shimfiɗa hanyoyi da gyaran su a wani ɓangare na ƙoƙarin da ta ce tana yi don samar da hanyoyi masu inganci a ƙasar. Ƙaramin ministan ayyuka Barista Bello Muhammad Goronyo ne ya sanar da hakan bayan jagorantar wata tawaga zuwa wata ziyara a ƙasar ta China ta tsawon mako ɗaya. Dubban rayuka ne dai ake rasawa duk shekara a Najeriya sakamakon haɗura masu alaƙa da rashin kyan hanyoyi. Ga dai ƙarin bayanin da ministan ya yi wa Haruna Shehu Tangaza game da makasudin ziyarar.
Makasudin wannan tafiya tamu zuwa Sin shine domin mu sadu da kamfanoni da kuma wasu ma'aikata na gwamnati na ƙasar Sin, wato China, domin na farko mu yi musayar ra'ayi na yadda suke gudanar da ayyukansu, musamman na gina tituna a ƙasarsu. Na biyu kuma mu ga wace dabara ce, wani salo ne za mu iya kwaikwayo daga gare su domin mu gina ingantattun tituna a Najeriya. Sanin kowa ne shine a cewa ingantaccen titi shine ke iya bunƙasa cigaban tattalin arzikin kowace ƙasa.
A ina da ina kuka je a can ƙasar ta China yayin wannan ziyara? Waɗanne wurare ne kuka ziyarta?
Mun je wurare da dama. Akwai inda har muka shiga sabon speed train da ake abu mai cin kusan kilomita Mai tsananin gudu, wanda mun shige shi mun yi wajen awa 3.5 kenan, kilomita kusan 1,000 da wani abu kenan.
Jirgin ƙasa mai tsananin gudu.
To mun kuma ziyarci kamfanoni daban-daban, kuma gaskiya tattaunawa da muka yi da su ta kawo fahimta da daidaito ƙwarai da gaske wurin ganin yadda za su yi su shigo su ba da gudunmuwa da ta dace wurin bunƙasa ainihin cigaban gyara da kuma aiwatar da wannan ƙuduri na shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na inganta hanyoyi na Najeriya. Kamar yadda muka sani, a Najeriya muna da hanyoyi masu tsawon kilomita kusan 200,000. Kilomita 36,000 na gwamnatin tarayya ne, saura kuma na gwamnatin jihohi. Kuma titunanmu suna cikin halin ni'yasu domin suna cike da ramu da kuma karewar gadoji da dai sauransu, wanda yake inda aka fito ba mu kula mu mai da hankali akan waɗannan abubuwa ba.
Idan haka ne, me wannan tawagar da ka jagoranta zuwa ƙasar China ta dawo da shi nan gida Najeriya?
Abin da muka dawo da shi shine ayyukan da muke yi a Najeriya ƙarƙashin wannan ma'aikata, za mu ƙara samun ingantaccen kayayyaki na zamani wayanda muka yi muka gani physically, mun gansu ga idonmu, kuma mun gaya masu wayannan kamfanoni wayanda muke aiki tare da su cewa duk wani aiki da za mu bayar nan gaba, dole a tabbatar da cewa irin waɗannan kayayyakin aiki ƙwararri na zamani su za a yi amfani da su. Na farko kenan. Na biyu kuma, sun yi mana alkawarin cewa za su ba mu gudunmawa na wajen ganin cewa sun yi training ɗin, ko in ce sun yi bita, horaswa na matasanmu da suke aiki a ƙarƙashin ma'aikatanmu da kuma ita kanta FEMA, domin a ba da horaswa wacce ta dace da yanayin da muke ciki wajen gudanar da waɗannan ayyuka da ake yi.
Ƙaramin ministan ayyuka na Najeriya kenan, Barista Bello Muhammad Goronyo. Yanzu a Najeriya ƙarfe 7 ne saura kusan minti 16. Haka ma wato a jamhuriyar Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a intanet a bbchausa.com. To tun a farko kun ji Donald Trump ya yi barazanar ɗaukar matakin soja a Najeriya bayan kirarin ana kisan Kiristoci. To madalla, yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Taɓa kiɗi taɓa karatu.
Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu, wanda a yau ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon ina tare da abokin aiki na kana takwara Haruna Ibrahim Kakangi. Haruna, barka da zuwa filin Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu.
Ta Haruna, barka da warhaka. Barkan ku dai masu sauraro.
Sai in ce labarin farko ko?
Eh, to bari mu fara da labarin farko. Haruna, ka san akwai wannan fashi da aka yi a makon da ya gabata kenan a Faransa, wanda fashin da yake matuƙar jan hankali, kusan fashi ne wanda za a ce ya shiga tarihi, inda wasu mutane suka ɓalla gidan adana kayan tarihi a tsakiyar birnin Paris, babban birnin ƙasar Suka saci wasu kayayyaki na ƙawa kenan za a ce, kuma masu tarihi, saboda na wata sarauniya ce.
Faransa. Na'am. Na'am, shine wadda ake cewa gidan tarihin da ya fi kowane shahara a duniya ma, ba ma a Faransa kaɗai.
Shine aka fi ziyarta a duniya, gidan tarihi na Louvre kenan.
Na'am.
To tun daga wani lokaci dai hankula suka tashi gaba ɗaya a duniya, saboda kamar wani abun kunya ne ake gani ga hukumomi ganin irin shaharar da wannan gidan tarihi ya yi Da kuma darajan su waɗannan kayayyaki da za a iya cewa an zo an sace.
Ƙwarai haka Kwarai da gaske.
So abin da ya faru shine wasu mutane ne, su waɗanda suka yi fashin kenan, suka zo da wata irin mota haka kamar tifa za a ce, wanda take da tsani a bayanta. To shi tsanin yana da wani irin abubuwa, kasan saboda ci gaban zamani.
Eh, kamar irin wannan da masu gyaran turakun lantarki ke amfani da ita.
Yawwa, to irin su suka zo da shi. Saboda haka da za su yi fashin ba ta ƙofa suka shiga ba. To ta gefe suka shiga, daidai saitin ɗakin da ake aje da waɗannan kayayyakin masu daraja.
Masu daraja, eh.
Su da wannan tsanin ya ɗaga su suka je sama, suka je daidai windan, eh, wato taga kenan.
Na'am.
To kuma ka san irin tagan can tana da ɗan tsawo haka, tana da girma.
Eh.
To glass ne, sai suka fasa gilashin, sai suka shiga, suka faffasa, suka ɗauki abin da za su ɗauka, kamar sarƙa da ɗan kunne.
Da awarwaro.
Haɗa da awarwaro da kambin, amma sun yadda kambin wurin tafiya, kambin da sarauniya take sakawa. Abin da dai aka kiyasta shine cewa kayan da suka sata darajarsu ta kai wato dala miliyan 120 suka sata. To yanzu sun tafi. Abin da dama ya faru ne a ranar 19 ga watan Oktoba.
Na'am.
To shine ake ta bi, ake ta bi, ake ta kama su. To an kama guda biyu dama daga cikin waɗanda ake tunanin mutanen da suka shiga suka kwashi kayan.
Na ji a farkon sadda aka yi wannan al'amarin, na san an kama mutane biyu.
Eh. An kama mutum biyu, ɗaya daga cikinsu ma yana ƙoƙarin ficewa daga ƙasar.
Eh, ya je Algeria.
Ya je Algeria.
Kuma an ce ya yi bukin ko kuma ya sayi tikitin jirgi na tafiya kawai, ba na dawowa ba.
Ya sayi tikiti na tafiya ne, Ka san Yauwa, sayan tikiti yana ba da bayanai da dama akan mutum.
Don haka kamar zai gudu kenan. Kwarai da gaske, eh.
Idan ka sai tikiti aka ga babu batun dawowa, ba na dawowa, to ana ganin cewa ka tsere.
Akwai zargi a kanka.
Yauwa. To shi an kama shi da wani kuma wanda aka kama ɗayan. To yanzu an sake kama wasu mutane biyar ne.
To.
Kuma a cikinsu ana tunanin ɗaya daga cikinsu yana daga cikin waɗanda suka shiga wurin nan suka je
Ka san a farkon masu hukumomi suna tunanin wannan satar tafi ƙarfin mutum biyu.
Kwarai da gaske.
Suka ce wannan satar tafi ƙarfin mutum biyu, don haka dai akwai hannun mutane da yawa a
Ai zargin da ake yi kenan cewa satin tafi ƙarfin iyakan mutanen nan da suka je suka yi wannan.
Haka, eh.
Saboda haka nan akwai sauran mutane da ake tunanin za a tattaro.
Shine ake ta baza koma.
Eh, shine yanzu to an tsare waɗannan mutane biyar ɗin, ana son za a kama su a tsare su a yi musu tambayoyi. To amma su sauran mutanen ba a faɗi takamaimai wace rawa suka taka ba.
A wannan satar.
Baya ga shi wannan ɗayan na uku kenan cikin mutum huɗu da suka je suka yi satan, tunda mutum biyu suka shiga suka yi sata, mutum biyu suka tsaya a waje daidai kan taga ɗin.
waje, A jeho masu su saka a sukuta.
Abin nan su sauko da tunda da suka gama suka sauko sai suka hau wasu babura suka ƙara gaba kafin suka je suka shiga mota suka ware suka tafi, ba a san inda suka nufa ba.
Na ji an ce ita ma wannan motar ta sata ce.
Eh, ita ma motar ta sata ce. Ai wannan fashi zai ci gaba da ɗaukan hankali sosai gaskiya, saboda girman shi da kuma kasancewa abin kunya.
Ba mamaki. Na'am. Eh, ƙwarai da gaske.
Yanzu haka ma an ce hukumomin shi wannan gidan ajiye kayan tarihi sun kwashe sauran kayayyaki masu daraja na gidan tarihin, an mai da su babban bankin Faransa.
Sosai. Kwarai.
Babban bankin ma za a ɓoye su ne a wuri mafi tsaro Ginin da ke ƙarƙashin ƙasa na bankin.
A bankin.
Wuri mafi tsaro.
Inda za ka gane wannan babban abu ne ga ita ƙasar Faransa, musamman yadda kusan kullum tun sadda abun ne ya faru wannan labarin ya ci gaba da bayyana a kanun labaran kafofin watsa labarai, musamman na Turai.
a kanun labarai, Kwarai da gaske.
To Haruna, tun da kayi maganar sata, ni ma labarin da zan bayar na sata ne, amma dai ba ta yi girman waccan ba. Kuma a makwabciyar Faransa din ce, wato a Spaniya ko kuma Spain. Su kuma 'yan sanda ne a Spain ɗin suka tarwatsa ko kuma suka kama wani gungun masu aikata laifuka da suka ƙware wajen satar, kasan ko menene? Kujeru.
Kujeru na zama dai.
Kujeru na zama. Sun ƙware ne wajen satar kujeru daga otel-otel da gidajen abinci da wuraren shan barasa. Kasan a irin waɗannan ƙasashen zaka ga akwai
Ɗaya hujjoji da aka bayar wanda ba shi da ƙwari, an mummurɗa abun da ya kamata a adiresin, an ƙi a yi shi.
Amma kotun nan tana cewa akwai ƙa'idoji na kundin tsarin mulkin ƙasa da kuma na kundin tsarin mulkin hatta ita jam'iyyar nan taku ta PDP da kuka ƙi ku cika. Abin da ya sa ta zartar da wannan hukunci kenan. Ku me yasa ba ku bi ƙa'ida ba?
Babu ƙa'idar da ba mu cika ba. Kar ka manta mun yi taron kwamiti na zartarwa na ƙasa na jam'iyya, wadda a wannan lokaci muka ba da sanarwan cewa za a yi wannan convention ɗin. Kuma bayan mun sanar, INEC suna wajen. Sannan alƙalin da yake cewa sakataren jam'iyya cewa wai bai sa hannu a takarda ba, ba a bi ka'ida ba. Takarda ya sa hannu.
Amma yana cewa wanka sa hannun nan nashi aka yi.
To ni ya ba a wanki nawa sa hannun ba a ce babu ko a goge nawa? Ina wajen, manyan mutane, gwamnoninmu guda biyu suna wajen, akwai former Senate president, akwai waye waye. Ka zo ka ce ba kai ba, in ba ma dai lalacewa mutum ya kai ƙarshen lalacewa ba a irin wannan al'amari, ka zo ka ce kai ba kai ba.
Shin kuna tunanin cewa za ku ɗaukaka ƙara?
Wannan tabbas za mu ɗaukaka ƙara, kuma muna so mu ga shin demokradiyyar nan da gaske ana son a yi shi ne, ko kuma a'a, za a yi mulkin kama karya ne a mai da mu bayi kamar an sayo mu.
To yanzu ina makomar shi wannan taro naku kenan?
Ai kamar yadda na gaya ma, za mu ɗaukaka ƙara. Taro kuma Allah da ba abin da zai hana shi. Su wadda suke wannan maƙarƙashiyar sun manta kundin tsarin mulkin jam'iyya ya tanadi abubuwa da dama. Yanzu ana amfani da na cikinmu ne a yi wa jam'iyyar kafar angulu, tunda su ba jam'iyyar ba ne a gabansu, ana amfani da su su yi wannan al'amari. Amma kuma kundin tsarin mulkin jam'iyyar ya tanadar da matake daban-daban wanda za a iya ɗauka wanda zai ba mu dama mu gudanar da wannan jam'iyyar. Amma ba abu ba ne da zan zo mu bayyana shi, muna nan muna duba.
Wannan hukunci ya sa tuni wasu sun fara nanata abin da aka sha faɗa a baya na cewa kamar jam'iyyar PDP ta riga ta ƙare.
To, tun da dai ga mu muna raye kuma muna jam'iyyar, shi jam'iyya ai mutane ne suke cikinta, kuma wanda suka yi ta nan suna nan. Kar ka manta an je an dawo, an je an dawo. Shi al'amari duk lokacin da ka yarda da hukuncin Ubangiji, to sai ka jira duk abin da mutum zai yi, zai yi nasa, amma na Allah kuma yana gaba da kowa.
Shugaban jam'iyyar PDP a Najeriya kenan, Ambasada Iliya Damagum. To yanzu a Najeriya ƙarfe 7 ne saura minti 16, haka ma a jamhuriyar Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a intanet a bbchausa.com. To tun a farko kun ji shugaban Venezuela ya sake zargin Amurka da ƙoƙarin ƙaddamar da yaƙi a ƙasarsa. Kuma dalla yanzu sai filin gane mini hanya.
Gwamna Muhammad Umar Bago ya ce jihar Neja ta kulla yarjejeniyar naira tiriliyan 1 da biliyan wato 800 domin bunƙasa noman shinkafa da kamfanin Dangote. Ya ce gagarumin noman da ake yi a jihar ta Neja na da alaƙa da saukar farashin kayan abinci a Najeriya, bayan bullo da sabbin dabarun noma na zamani ga manoman Neja. Gwamnan ya kuma bayyana aniyarsa ta ɗaga martabar Neja ta yadda za ta riƙa goga wato kafaɗa da manyan jihohin Najeriya kamar Legas. Wannan da wani ɓangare ne na tattaunawar da gwamnan ya yi da Umaima Sani Abdulmumin a filin Gane Mini Hanya, sai dai ta fara da tambayarsa ko ya samu aikinsa na gwamna bayan shekara 2 da kama aiki.
Da muka zo na ja layi. Na farko ban duba baya ban ce ina bincike, saboda na ga cewa ɓata lokaci ne. Na biyu, ina da ƙudurori irin nawa wa'inda nake so dama in yi, shine ya zan kai wannan jiha ɗin a ta yi gasa da manya-manyan jihohin Najeriya kamar Lagos da Kano. Na farko kenan. Na biyu, ya zan ƙara tattalin arzikin a wannan jiha namu.